Ne bidiyo ne wannan maganar ba, amma kuma ya zo ya zama dole sai na yi bidiyo na wannan maganar. Wasu suna ta cewa Allah ne ya kare Murja da aka kama ta, Allah ya fitar da ita. Wasu kuma suna ta cewa ayya ayya hayya hayya, bakin iyaye ne, me ya faru, me ya faru? Murja ba ta da wani bakin iyaye, ba bakin iyaye ba ne. Kuma hasali ma ba ita kaɗai aka kama ba, har da ni da Ado Gwanja da Maryam Yahaya duka an kama mu, amma an fitar da mu, an yi belin mu. Amma kuma in other way round shine muna ana zuwa a signing duk sati, muna zuwa mai signing har yau har kwanan gobe muna zuwa mai signing. Sannan ita kuma laifinta da ya sa hukumar ta fusata ta ƙara kama ta shine ita ba ta zuwa ta yi signing duk sati sati din. Ni akwai satin ma da na ɗauki excuse, na ma yi tafiya, na je na dawo, ba su da wani matsala ta wannan ɓangaren. To ita dai daughter ta nan gurin laifinta shine abin da ya ƙara hassala su da ta ƙi da ba ta zuwa ta signing, da ba ta zuwa ta signing. Na zo na tambaya, na binciki hukumar deep down, an gaya mani dalilin kenan, babu wani dalili da ya sa a ƙara kama ta illa rashin zuwa wannan signing ɗin da take da ba ta zuwa. Yauwa, saboda haka insha Allahu muna nan dai muna neman hanyar da za a fita min da daughter ta, insha Allahu za ta fita. Yauwa, amma dai wannan shine laifinta. Kada wasu mutane su tsaya suna ƙara faɗan wai ai wane ne, ai menene, bakin iyaye ne da ita, waye mutu waye tashi, hayya hayya, ƙari ƙarya ne. Ni ina da bakin iyaye ne? Ado Gwanja yana da bakin iyaye ne? Maryam Yahaya tana da bakin iyaye ne? None of that. Babu wanda ya kike da bakin iyaye a cikin mu. Yau har da wannan busasshen yaron namu ma, Bilal Billa, shi ma an kama shi, amma shi ma an yi wannan din shi. To duk kusan muna zuwa mai signing duk sati sati. To amma kuma ita sai ba ta zuwa ta yi signing din, sai ba ta zuwa ta signing wajen sati 4, sati 5, sati kaza, sati kaza. Shine hujjar da ya sa aka ƙara zuwa aka wannan ɗinta. Yawwa, amma yawanci yan comment section na ga mutane na ta jin magana cewar dan me isa, why is it only celebrity ake wa haka? Eh to, wannan kuma ni ba daga baki na ku ji ba, saboda ni ba na iya faɗa da gwamnati. Yawwa, ni ba zan iya wani wannan ni da dragging ni da maganan gwamnati ba. Yawwa, magana ce ta gwamnati, kuma ni ban gama ba su da wulaƙanta mutum wannan hukumar. Yawwa, wannan hukumar da suka kama mu ba su da cin mutuncin mutum gaskiya. Dan ni da na je aka kama ni ma, ni kai na yadda na kwana a cell ɗin, amma kuma cell ɗin akwai gurin wanka, yadda na ƙara musu da ruwa botiki 12. Yawwa, na ya wallahi ruwan da na ƙara wallahi botiki 12. Saboda haka insha Allah za ta fita, shine kawai addu'a ta a nan gurin. Kano State Material yau Chief insha Allah.